وضع اليدين على ما يوضع عليه الوجه في السجود. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا سجد وضع كفيه على الذي يضع عليه وجهه. قال نافع: ولقد رأيته في يوم شديد البرد، وإنه ليخرج كفيه من تحت برنس له حتى يضعهما على الحصباء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Markazu Sahaba, wanda a cikinsa kuma a kowace rana ta Lahadi muke gabatar da darasi a cikin littafin Muwatta Malik. To yau muna Lahadi ta 12 ga watan Muharram na hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan bakwai na shekara ta 2003. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawo da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi domin tunatarwa da faɗakarwa da ilmantarwa ga 'yan uwa musulmi. Yau muna cikin wannan babi na wada'ul yadaini ala ma yuda alaihi alwajhu fi sujud. Wato kitabu salat da har yanzu muke ciki a cikin Muwatta Malik. Babi mai bayani akan saka hannu ko aza hannu a wurin da ake aza huska a cikin sujjada. Wato inda ka aza huskarka ka ce Allahu akbar a ƙasa, to shi ma the same hannunka haka za ka aza shi a wurin. Da hannu da fuska wuri ɗaya ake aza su. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا سجد وضع كفيه على الذي يضع عليه وجهه. Abdullah Ibn Umar ya kasance a wannan hadisi na Imam Nafi ya ce Abdullah Ibn Umar ya kasance idan yana sallah, idan ya yi sujjada, to zai aza tafunan hannuwansa a wurin da yake aza goshinsa. Wato wannan shine tafin hannu guda biyu ko? To inda zai aje goshin a ƙasa, to su ma nan zai aje su, nan yake aje su, a inda yake aje goshi nan yake aje su, wato daura da wurin a ƙasa, inda ya aje goshi a ƙasa ne yake aje hannuwansa, wato daidai da huskarsa. Mun gane ko? Aha. Qala Nafi, Imam Nafi ya ce wa laqad ra'aytuhu fi yawmin shadidil bard. Haqiqa na ga Umar, Abdullah Ibn Umar, a wani dare mai tsananin sanyi. Wa innahu la yukhriju kaffaihi min tahti burnis. Haqiqa Abdullah Ibn Umar yana fitar da hannunsa daga ƙarƙashin wannan rigar ta sanyi, coat ake kiranta ko? Rigar nan mai nauyi ta sanyi, ba soyayta ba, wadda ta fita mai nauyin nan, wadda matafa ke sawa. Kana ganin masu zuwa ko kuni ko wani wuri suna sa rigunan nan masu nauyi na sanyi, masu kamar coat da wando, amma wannan manya ne don sanyi aka yi su. To wannan rigunan na sanyi, Abdullahi Umar yana cire hannunsa sai ya aza ga ƙasa. Wato baya yin amfani da rigar sanyi ya ɗora hannunsa sannan ya yi sajjada. A hannun sai ya zo ƙasa, yadda fuska ta je ƙasa shi ma hannu sai ya zo ƙasa. Haka Abdullahi Ibn Umar yake yi. Mun gane ko? Hatta ya da'ahuma alal hasba. Abdullahi Ibn Umar ya aza su alal hasba akan tsakuwa, domin garin Madina gari ne mai tsakuwa mun sani. To saboda haka akan tsakuwa, yanzu ka je baka ga tsakuwa ba, ana magana ne shekara 1400 a baya. Kaga komai an gyara, an share, an yi siminti, an yi wane ne, bal ma an yi tiles yanzu, an wuce siminti. Mun gane? To Madina dama sanyi gare ta. Idan lokacin sanyi yayi, har hita, mun san hita ta wuta ko? Duk sanyin mu nan ba mu cika sa hita ba, amma da uwaye da kakanni suna yin gungumi ake kiran shi ko? A hasa wuta domin a ɗimama jiki. Ko kuma yanzu ko ɗaya ba mu yi, shi yasa jikin ba ƙarfi, a sake yake. To su lokacin sanyi suna amfani da wannan dama su ɗimama jiki, a sa gungumi a ɗaki a hasa ana jin wuta. To su Larabawa su ma haka suke yi. To lokacin fitowa wannan hita, hita ba ta ruwan zafi ba, hita dai ta zafi kawai, haka ake saka ta a ɗaki, ita ma a saka mata wuta lantarki.
Sai ka ji ɗaki yana ɗimama, zafi yana ɗauka. To haka garin yake, haka sanyin shi ya kai haka ɗin, digiri nashi ya kai haka ɗin, sai an sa hita. To ka diba lokacin sahabbai, su kuma suna amfani da irin wannan baranis, manya-manyan rigunan sanyin nan irin na da, masu kama alkyabba, to da shi suke amfani. Saboda haka ko lokacin sanyi ne an fi son mutum ya aza hannayensa a ƙasa. Mun gane ko? Wannan shi ne hadisin, ingantacce ne. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: من وضع جبهته بالأرض فليضع كفيه على الذي يضع عليه جبهته، ثم إذا رفع فليرفعهما، فإن اليدين يسجدان كما يسجد الوجه.
حدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: من وضع جبهته بالأرض فليضع كفيه على الذي يضع عليه جبهته. عبد الله بن عمر ya kasance bayan aikin da yake yi a aikace, kuma ya kasance yana faɗakarwa cewa duk wanda ya aza fuskarsa a ƙasa wurin sujjada, to ya aza hannayensa shi ma a ƙasa a wajen sujjada. Yadda ka aza fuska a ƙasa, to hannuwanka ma su ma ka ɗora su a ƙasa a wajen sujjada. Fa innal yadaini suma iza rafa, sannan idan ya ɗaga su sama kuma ya ɗago sama, falyarfa'huma, ya ɗago da su. Idan ya ɗago da fuskarsa, ya ɗago da su, wato kada ya bar su yana dafi haka ya tashi sujjada ya ba su, a su ma ya ɗago da su sai ya aza akan cinansa guda biyu, cinyarsa guda biyu. Fa innal yadaini tasjudan. Abdullahi Ibn Umar ya ce hakika hannaye guda biyu wato suna yin sujjada, kama yasjudul wajh, kamar yadda fuska take yin sujjada, haka hannu shi ma yake yin sujjada. Saboda haka ɗora su a ƙasa. Ma'ana falyada kafaihi ala allazi yada alaihi jabhatu. Menene allazi yada alaihi jabhatu? Shine al-ard. Wato ya aza falyada yadayhi ala al-ard, shine ma'anar abun. Na'am.
الالتفات والتصفيق عند الحاجة في الصلاة. حدثني يحيى عن مالك عن أبي حازم سلمة بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهب إلى بني عمرو بن عوف ليصلح بينهم، وحانت الصلاة، فجاء المؤذن إلى أبي بكر الصديق فقال: أتصلي للناس فأقيم؟ قال: نعم. فصلى أبو بكر، فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس في الصلاة، فتخلص حتى وقف في الصف، فصفق الناس، وكان أبو بكر لا يلتفت في الصلاة، فلما أكثر الناس من التصفيق التفت أبو بكر فرأى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن امكث مكانك، فرفع أبو بكر صدق يديه فحمد الله على ما أمره به رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذلك، ثم استأخر حتى استوى في الصف، وتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى ثم انصرف، فقال: يا أبا بكر، ما منعك أن تثبت إذ أمرتك؟ فقال أبو بكر: ما كان لابن أبي قحافة أن يصلي بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما لي رأيتكم أكثرتم من التصفيق، من نابه شيء في صلاتي فليسبح، فإنه إذا سبح التفت إليه، وإنما التصفيق للنساء.
Na'am, a wannan hadisi mai tsawo, wato hadisin Salim ne Sa'ad, ya ce al-iltifatu wa tasfiqu inda al-haja fi sala, hukuncin waiwayawa da kuma hukuncin waiwayawa da kuma at-tasfiqu fi salat, yin taɓi a cikin sallah shine tasfiq inda al-haja fi sala. In akwai buƙatar yin haka, in ta kama, to ba illa. Ka waiwaya in ta kama a sallah, ba illa. Ka yi haka ka taɓa a sallah in ta kama, ba illa. Duka wannan kamar yadda za mu gani. حدثني يحيى عن مالك عن أبي حازم سلمة بن دينار. أبو حازم سننسى سلمة بن دينار, shi alƙali ne a Madina.
Sannan yana cikin ubbad wa zuhad, yana cikin masu bautar Allah sosai, masu gudun duniya. Alƙali ne amma yana gudun duniya kuma yana bautar Allah sosai. Sannan siƙa tarihinsa. Mun gane ko? Sai menene muka ce? Eh? An Salim Sa'ad Sa'idi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zahaba ila Bani Amr ibn Auf. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi wurin Bani Amr ibn Auf. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi wurin Bani Amr ibn Auf. Bani Amr ibn Auf wato mutane ne mazaunan Quba a Madina. Mutane ne a Madina amma a gefen Quba suke zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je wurin su domin ya yi musu sulhu, saboda fada ya tashi tsakanin wannan kabilar kanta su wa junansu har ya kai buge-buge da jefe-jefe da duwatsu. Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar garin Madina bayan azahar ne, sai ya je Quba wurin wannan kabilolin guda biyu masu fada domin ya shirya su, ya yi musu sulhu. Liyusliha bainahum, domin ya musu sulhu, ya sulhu tsakaninsu. Wa hanati sala, sai ga lokacin sallar la'asar yayi. Faja al mu'azzin ila Abi Bakar, sai ga mai kiran sallah ya zo wurin Abubakar. Mai kiran sallah shine Bilal. Wato wasu rayu sun yi bayanin ina ne annabi ya tafi, wace sallah ce, amma a cikin wannan ruwaya babu. Kaga an ce almu'azzin kawai, ba ce wane ne ba, amma wata ruwaya ta bayyana cewa Bilal ne. Mun gane wace sallah ce? A sallar la'asar ce, wata ruwaya ta bayyana haka. To sai sa nake muku bayani. To sai shi Bilal sai ya ce ma Abubakar, lokacin sallah ya zan yi kiran sallah, in yi kiran sallah zan yi ikama, sai ka ba da sallah. Faqala tusalli lin nas wa uqim, ya ce za ka yi ma mutane limanci, ni kuma sai in yi ma ikama. Yana gaya ma Abubakar. To a wata ruwaya an gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta faɗi cewa Annabi ya gaya ma Abubakar cewa an salli bin nas al-asr, in na yi jinkiri to kai sallar la'asar tare da mutane, ka ba sahabbai sallah kawai idan na yi jinkiri. Mun gane ko? Fa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wan nasu fi salah. To sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je yayi sulhu kuma ya dawo. Ko da ya dawo mutane suna cikin sallah, sun tashi sallar la'asar. Abubakar ya fara limanci. To ya za a yi kenan? Fatakhallas hatta waqafa fi saf, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaga safun, kamar ya fito daga nan yana tafowa, yana cagowa, yana ci har ya zo safu na gaba, safun farko kenan wanda da gare shi sai liman. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, saboda an ce ya ga wata furja wuri, saboda haka sai ya tako, ya tako, ya tsago, sai da ya kawo sahu na gaba duka duka, sallallahu alaihi wasallama sai ya tsaya. Mun gane? Fasafaqan nas, kawai sai mutane suka ɗora taɓi, ana taɓa, ana taɓa, domin shi liman ya san cewa to babban liman ya taho, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo kenan. Mun gane? Wa kana Abubakar la yaltafitu fi salati, shi kuma yanayin Abubakar, halin da aka sani ga Sayyidina Abubakar, idan yana sallah baya waiwaye ko kusa, shine sanannen hali gare shi. So saboda haka duk taɓin da aka yi shi bai damu ba, bai waiwayo ba kwata-kwata, saboda halayyarsa shi bai waiwaye komi ake in ya fara sallah, sai dai in ya idar. Falamma aksara nasu min at-tasfiq, to lokacin da mutane suka yawaita taɓi, taɓi yayi yawa kan kowa taɓa, kowa taɓa, to kaga dole ya jiyo ya ce menene. To saboda haka da mutane suka yawaita, iltafata Abubakar, sai Abubakar sai ya waiwaya. Fara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko da ya waiwaya kawai kicibi sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gane shi, ya ga Annabi. Shi Abubakar sai ya ga Annabi kawai, ashe Annabi ne ya dawo, akan haka mutane suke taɓi, Abubakar ya jaye. Mun gane? Fa ashara ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an imkus fi makanik. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya mishi nuni cewa ka tsaya inda kake kawai, i zamanka, i zamanka, yayi masa ishara, an imkus makanik, ka zauna wurinka kawai, ba damuwa, ka ci gaba. فرفع أبو بكر يديه فحمد الله على ما أمره به رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذلك.
Sai Abubakar ya ɗaga hannu ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A bisa umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce godiya ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jaye, sai ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allahumma lakal hamd. Yana godiya ga Allah. Su masta'akhar, sannan sai ya ja da baya. Shi Abubakar ɗin ya yi baya hatta stawa fi saf, sai da ya daidaita a wannan safin. Annabi ya fito, shi kuma ya yi baya, sai ya tsaya wurin shi, Annabi ya tsaya wurinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da limanci. Mun gane? Ina yake? Wata kaddamar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa salla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba kawai, ya shiga gaba, sai ya salla da mutane. Sun mansaraf, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah, ya fita daga sallah. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ababakar, ma mana'aka an tasbuta iz amartuk? Yace me ya hana ka ka tsaya inda kake lokacin da na umurce ka? Ai na ce ka tsaya. Annabi ya masa ishara da cewa ya zaman sa ko, amma sai ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allahumma lakal hamd, sai baya. Annabi ya ce to me yasa baka tsaya waƙa ba? Dole ka tsaya ka yi sallaka. Fa qala Abubakar, sai Abubakar ya ce ma kana limni Abi Quhafa an yusalli baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama. Sai Abubakar ya ce ai bai yiwa ga ɗan gidan Abu Quhafa ya yi sallah a gaban Annabi. Watan bai yiwa ga ɗan gidan Abu Quhafa ya yi limanci ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai kamata ba a ce ni ɗan gidan wani zan wa Annabi limanci. Akan haka kawai sai ni dawo baya. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mali ra'aitukum akhsartum min at-tasfiq. Sai ya ce masu kuma sauran mamu, ko kuma ya aka yi na ga kun yawaita, kun yawaita, kuna taimai taɓi, kuna taimai taɓi, kuna ya aka yi kuke mai taɓi haka? Sun yawaita taɓi. Man nabahu shay'un fi salati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani mutum da wani abu da ya shiga masa a zuciyarsa daga sallah, ya sashi kokanto ko shakka ko damuwa haka, mun gane, wani abu yana rikita ma zuciya haka, falyusabbih, to kace subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ba tabi ake yi ba. Innama tasbihu lirrijal wat tasfiq lin nisa. Mata su suke yin tabi, ko kuma maza ku ce subhanallah, haka za ku faɗa, kuna subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Kuma wannan haka ake yanzu, da liman yayi kuskure sai a ce subhanallah, ko domin ya gane cewa akwai wata matsala da take faruwa. Fa innahu idza sabbaha iltufita ilai, domin idan sabbah, idan mutum yayi tasbihi, iltufita ilai, to za ka ga an waiwaye shi. Idan ka yi tasbihi za a waiwayo, da ka ce subhanallah za a kowa yana kallon ku. To ya fi taɓi, kana iya taɓi kowa ya ƙyale bai kalla, amma da ka ce subhanallah yanzu za a kalle ka haka. Mun gane? Saboda haka tasbihi ake yi ba taɓi ake yi ba. Wa innama tasbih lin nisa, tasbih ana yin sani mata ne ke yin shi. Wace ana cewa at-tasfihu da ha da kuka gani, kuma ana cewa at-tasfiqu bil qaf, ko wani abin da ake nufi da shi shine taɓi. Wannan hadisi ya karantar da mu abubuwa da dama na sallah. Magana da shifting a cikin sallah duk ba su da illa, ba su da laifi, da waiwaya in dai akwai uzuri. Shi yasa ya fara buɗe babin da cewa waiwaya cikin sallah. Mun gane ko? Da kuma taɓi cikin sallah. To da waiwaye da taɓi da magana wadda take ta gyaran sallah ce kamar yadda ake faɗa, da kuma shifting na baya koma gaba, da kuma shiga sahu amma ta hanyar ratsawa, duka babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce kowa ya gyaran sallarsa ba, ko gyara ba a ce ayi ba, balantana a ce a mai da sallah. Kawai ya sallama ya gaya musu ga ƙa'ida. Abubakar, me yasa baka ci gaba ba? Ko kuma me yasa kuke taɓi? Abin da ya kamata ku yi tasbihi ba taɓi ba. Abubakar ya faɗi uzurinsa, ba zan iya sallah a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, zan iya ba.
Mun gane? To wannan daraja ba ɗaya ba ne, ni ɗan gidan wane nike sallah a gaban Annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi. To wannan shine. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن ابن عمر لم يكن يلتفت في صلاته.
وحدثني عن نافع، وحدثني عن مالك عن نافع أن ابن عمر لم يكن يلتفت في صلاته. Nafi ya ce Abdullahi Ibn Umar bai taɓa waiwaye a cikin sallarsa, baya waiwaye in yana sallah. Ashe ba Abubakar ɗaya ne ba, har su Abdullahi Ibn Umar su ma in suna sallah ba sa waiwaye. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a galibin su ba sa waiwaye a cikin sallah sai da uzuri. Kaga da yadda aka taba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ta Abubakar, aka taba, aka taba, sai da aka tsananta tabi sannan ya waiwayo, sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba sa waiwaye, saboda haka in muna sallah mu daina waiwaye, ba a waiwaye, bai da kyau, sai in akwai uzuri kamar yadda muka gani. Na'am.
وحدثني عن مالك عن أبي جعفر القاري أنه قال: كنت أصلي وعبد الله بن عمر ورائي ولما أشعر ولا أشعر، فالتفت فغمزني.
حدثني عن مالك عن أبي جعفر القاري أنه قال: كنت أصلي وعبد الله بن عمر ورائي ولا أشعر، فالتفت فغمزني. أبو جعفر القاري shine shahararren makarancin nan, shahararren makarancin Alƙur'anin nan. Sunansa, an ce sunansa Yazid ibn al-Qaqa, wasu kuma sun ce sunansa Fairoz bin al-Qaqa, amma dai ya shahara da Yazid ibn al-Qaqa. Mun gane ko? Makaranci ne daga cikin tabi'ai sosai, sannan mutum ne mai yawan ibada, mutum ne mai yawa yawan azumi, sannan mutum ne mai tajwidi sosai da iya karatun Alkur'ani. Yana da hadda sosai da tajwidi da karatun Alkur'ani. Wanda ke cewa karatun Alkur'ani sabon karatu, wai ana kalkala, ana wane ne, ana menene, irin wannan karatun ba tun yanzu aka fara ba. Haka karatun yake. Wanda suka koyar da uwayenmu da kakanninmu ne ba su iya ba. To da yanzu da aka koyo aka iya, ana koyarwa, sai aka ce ai ya canza. To kaga wannan kuma mafi yawa ya yi karatu ne ga yaronsa fa, ga asalin karatunsa ga yaronsa ya yi karatu, bawansa, gare shi ya yi karatu. To bayan shi kuma ya yi karatu ga sahabbai, ya yi irin su ga Ali ibn Abi Talib, ya yi ga Abu Huraira, ya yi ga Abdullahi ibn Abbas, ya yi karatu ga Abdullahi Ibn Umar. Dukan waɗannan malamansa ne, duka ya yi karatu a hannunsu. Mun gane ko? To saboda haka ake ce mishi shine limam ahlul Madina fil qira'a, shi ma ane mai laƙabi da haka, liman ne a Madina na makaranta. Kuma ya kasance shi bai da hadisi da yawa, bai da hadisi da yawa irin haka. Saboda haka cikin littafai ba za ka ga hadisinsa ba, shi ya shagala kawai ga harkar Alƙur'ani. To ya ce kuntu usalli wa Abdullah Ibn Umar, ya ce na kasance ina sallah Abdullah Ibn Umar wa ra'i, sai ga Abdullah Ibn Umar bayana, wato yana sallah ta nafila. Ashe Abdullah Ibn Umar ya shigo masallaci yana sauraren shi. Wala ash'ur, sai ya ce ban ji bani, ban san da shi ba, domin sallar nafila yake. Shi kuma Abdullah Ibn Umar ya zo gefen masallaci ya tsaya. Faltafattu fa ghamazani, kawai ina waiwaya sai Abdullah Ibn Umar ya yi mimi, ya dawo da ni, ya dan taba ni ko ya tura ni, wato in daina waiwaye, domin ana magana waiwaye ne ba kyau ko kuma wancan Abdullahi Ibn Umar bai, Abubakar bai, to sai ga ya waiwaya, Allah kawai sai ya tsakure shi haka, sai ya dawo da shi, ya daina waiwaye. Mun gane? Saboda haka waiwaya ba ta da kyau a cikin sallah. Za ga wani ya diba sama, ya diba ƙasa, ya diba ne, wani har aljihu ne ya taɓa ko me yake eh wani ma waya yaka ɗauka, wayan an kira shi, maimakon ya danna ɗaya ya kashe, sai ya haka, yana sallah fa, sai ya haka, sai ya ga wanda ya kira shi sannan wai sai ya kashe. Ba a yin haka nan, duk yana fitar da natsuwa malam. In ka danna ta ta mutu shikenan, ba sai ka duba ba, a buƙatar ka diba waya in kana sallah. Just ka ji yayi ringin, bai sani ba ka sallah kake ba sallah kake ba, ka kashe kawai. Ba ruwanka da duba wa ya kira ka, domin sallah kake wadda ke neman attention, tana neman zatsuwa sosai.
To saboda haka ba a duba a cikin sallah. Na'am.
ما يفعل من جاء والإمام راكع. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف أنه قال: دخل زيد بن ثابت المسجد فوجد الناس ركوعا فركع ثم دب حتى وصل الصف. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن مسعود كان يدب راكعا.
Na'am. Akwai ɗan kuskure a bayanin da ni, Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wanda ni bayani na baya ɗin nan. Shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Sahabi ne. Shi har ya riski ma kes ɗin mutanen da aka wa li'ani guda biyu. To ba shi nike magana ba, wannan ne nike magana. Me sunan shi ne?
أبي أمامة.
Eh, wannan. Ai ni noma ya rufe gaba ɗaya. So. Ai noma ya rufe gaba ɗaya. Me ne hadisi naka? Hadisi mai tsawo ne.
A'a, ƙarami.
Eh?
Bai layi ɗaya ne.
Layi ɗaya ne?
Ko shi ne Sahal bin Hunayf.
Eh, ya ma rufe gaba ɗaya. Ina yake? Me sunan shi? Wanda muke? A.
ما يفعل من جاء والإمام راكعا.
Babin da muke ciki dai.
Shi ne ما يفعل من جاء والإمام راكعا.
Oh my God. Na ga kila shi ne ko? Dan ya kugalta bi salati? Eh. Ma yaf'al man ja'a wal Imamu raki. Wata abunda mutum idan ka zo ka iske liman yana ruku'i, me za ka yi? Sai ka yi ruku'i. To, in ka yi ruku'i ya za a yi? Kila ka ce can kake amma ga inda sahu yake. To sai ka yi ruku'i daga can sai ka yi a'a. To shine wannan zamu bayani. An ibn Shihab an Abi Umama Salim ibn Hunayf, wannan shi nake magana. Shine aka yi sabanin wajen cewa sahabi ne ko ba sahabi ne ba. Mun gane, ba Sahal ibn Sa'ad Sa'idi ba, wannan sahabi ne. Mun gane, Umama ibn Sahal bin Hunayf shine wannan. Shine Imam Bukhari ya ce adraka Annabi sallallahu alaihi wasallama wa lam yarahu. Ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallama amma bai gane shi ba. To ya ce qala dakhala Zaid ibn Thabit al-masjid, ya ce Zaid ibn Thabit ya shiga masallaci. Fa wajada an-nas ruku'an, sai ya samu mutane suna ruku'i, faraka sai ya ruku'i, summa dabba hatta wasala saf, sai ya ci gaba a duƙen yadda yake duƙe-duƙe har ya yi mi ya kai inda sahu yake, kamar da cin ya shigo an yi sahu. Kun gane yadda mutane ke yayi? Eh, da duƙen haka ne yake tahowa, yana taka ya dubbu ya dubbu ya dubbu, kamata dubbu dafa, yana tafiya a duƙe a duƙe a duƙe har sai ya kawo inda sahu yake. To yin haka babu illa. Mun gane hukuncin, babu illa, saboda in kace za ka kawo nan raka'a za ta kuɓuce maka ko asalan. To saboda haka sai ka ce Allahu akbar, sai ka duka, to sai ka tako ka tako a duƙen fa, kada ka tashi. Dan ka tashi ka ga liman da kake koyi da shi bai tashi ba. A duƙen haka za ka zo ka zo ka zo sai ka kawo wurin sahu, kenan an tashi sai a tashi tare da kai. To babu illa yin haka. Mun gane? Irin wannan mutane suna son su ji meye hukuncinsa. Bai da illa. Wanda ke yin ruku'i da farko sai ya taho da ruku'in har sai ya kawo saho, irin wannan ba illa. Na'am. Sauran guda ɗaya ko?
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن مسعود كان يدب راكعا.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن مسعود كان يدب راكعا. Imam Malik ya ce labari ya zo mishi, balagat Malik ne, ya ce labari ya zo masa cewa Abdullahi ibn Mas'ud shi ma ya kasance in ya makara aka yi ruku'i, zai yi ruku'i daga can sai ya tako a ruku'in har ya kawo inda sahu yake. Mun gane ko? To duk da haka hadisin dai hasanun ne, akwai hanya Ita ce hanyar wannan ta farko, yana da shahid, shine wannan wanda ya gabata. To shi ma haka yake, ya dubbu rakiyan, yana tafiya da ruku'in har ya kawo wurin sahu. Ashe yin haka babu laifi, ka yi ruku'i daga can ka zo ka cimma sahu, babu illa, wannan bai da damuwa. Sahaba ne sallallahu alaihi wasallam suna yin haka. Mun gane? To wannan shine ina jin ƙarshen karatunmu na yau. Eh, to kuma akwai hadari, wani ikon Allah. Wancan rana an yi hadari kamar yanzu, kuma yanzu ga hadarin. So wannan na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam bashi, saboda salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da bayanai wanda ya kamata a ji. Insha Allah. Kace me? Na'am. Eh, bai wuce me? Amma nan baka ga ansa ba ai. Kai yanzu hadisi yake hannunka, yana zuwa har ya sadu da sahu. Haka aka faɗi. Ba ce tako uku ba, ya sadu da sahun. So bai da illa. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.